Auren Kwangila, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa sabon salama suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Auren Kwangila, littafi na 14. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 13, mun dakata ne da ta inda sautin murmushi ta ji daga ɗayan ɓangaren, sannan aka ce, "Wassalam habibti." "Dad, good afternoon. Ya kike? Ya zaman gida?" Ya faɗa yana ‘yar dariya. Dad, ina office ɗina ai." Cikin mamaki ya ce, "Which office?" "Bakery na mana." "Seriously, Shalele, kina ina?" "Allah kau Dad, ina bakery." Nan take ran daɗin ta ɓaci. "Ya muka yi da ke Saudat? A iya sani na mun ajiye magana da kan akan aiki ko?" Jikinta ne ɗan yi sanyi jin kamar ma ya ji haushi. "Dad, it's okay. Idan ma aikin ne baki so fine, bye." A littafin da ya gabata masu saurare, a ta wuraren ne muka dakata kamar yadda a idan ba ku manta ba. To, yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda na gaya muku. Wannan labarin. Kawai mu je kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. "Daddy, please kar ka ajiye wayar, please dan Allah." "Me za ki faɗa min?" "Dad, it is not what you think. Zan yi aikin fa. Kawai da ambo ne shi yasa ma na zo bakery jiya da yau," ta faɗa shagwaɓe. Wani sanyi ya ji a zuciyar shi don duk dai a tunanin shi ta canza ra'ayi, kuma ya san halinta tana iyawa don shegen wayo ne da ita. "Okay, ai to kin koma bakery din ne. You see? Shikenan. Ba damuwa, insha Allah za ki samu aiki mai kyau ko?" "Haka ne." Ta faɗa a hankali, zuciyar tana bata anya Dad bai da wani shirin, don ba ƙaramin sani ta yi wa Dad ɗinta ba. Ta san shi ciki da bai. "Ina da daɗaɗɗen labari a gare ki," ya faɗa cikin zaƙuwa. "Okay, fesa min daddy na. Na samar miki aiki." Duk da bata ji irin farin cikin ba, sai ta ji ta yi pretending ta ce, "Da gaske Dad?" "Yes sweetheart." "Wani iri ne?" "A wani kamfani ne na miki applying, kuma suna biya sosai. An zaɓe ki a cikin waɗanda za a yi wa interview. Sai dai online interview ne. Za su tura miki ta email ɗin. Ta email gilama ai ta email. Ƙila ma sun turo, gobe ake interview ɗin. Please dan Allah don't let me down. Dan Allah kin ji?" "Insha Allah Dad." "Wani kamfani ne?" "Na wani abokina ne, kuma shahararre ne." "To, are you okay?" In ji Dad ɗin. Jin ta amsa cikin wani yanayi, "Nothing Dad," ta faɗa, don haka kawai take jin aikin kwata-kwata ma bai mata ba. "Okay daughter, do your best, okay? Allah ba da sa'a, duk na san ke mai sa'a ce ma duk da haka. Amma dai zan taya ki da don Allah ba da sa'a." Dariya ta ɗan ta ce, "Amin Dad." Nan suka yi sallama ta yanke wayar, ajiye wayar ta ɗanyi ta yi tagumi tana nazari. Mai Dad ke shiryawa ne? Jin yanayin maganar shi kawai da ta yi ya sa ta sanin da wani abu da yake shiryawa. Her dad was very funny kuma ta sani. Haka ta yi ta saƙa da warwara har suka tashi aiki ranar. Manis please. Haka yanayin rubutun yake, ku yi haƙuri kun ji, kuma da yanayin mai karatun ma. Washe gari Saudat bata je bakery ba. Tunda ta gama aikin gida ta yi breakfast ta haye sama abunta, buɗe laptop ɗinta ta yi exactly ta fara danne-dannenta kafin lokacin interview ɗin da za su yi yayi. Karfe 12 ne suka fara, alhamdulillah tana saka ran samun ma nasara a cikin wannan lamari, don kuwa tana tunanin cewa insha Allah ta yi nasara. Ranar yini ta yi a garden tana aiki a laptop ɗinta don tana so ta ƙara advancing ɗin bakery ɗinta ne. Tana son ta buɗe wani ƙaramin shop kusa da bakery ɗinta ya zama wuri ta haɗa ta yi variety of ice cream. Dama ta daɗe tana tunanin akan hakan, ganin yanzu take da damar yi kuma kuɗi ba matsala ba ne. Yin hakan zai sa hanyar shigowar kuɗinta ya ƙaru, wanda hakan zai sa ta taimaki dad ɗinta ya biya duk wani bashi da take wuyan shi. She loves her dad so much. Tunda ta taso ba ta san kowa ba, ba ta taɓa son wani ba sai dad ɗinta. Shaƙuwar da ke tsakaninsu baya faɗuwa saboda shi yayi taking ɗin both role ɗin shi da na mamanta gabaki ɗaya. Tun tana yarinya da gari ya waye zai mata duk wani abun da ya kamata uwa ta yi wa ɗiyarta. Wanki, girki, ya kai ta school, ya je ya ɗauko ta, su wuce mall ɗin shi su ƙarashe ni a tare. Weekend kuma ya kai ta wajajen shaƙatawa su yi ni a can, kuma ya kai ta gidan mamanta ta yi musu yini ɗaya. Shaƙuwar da Saudat ta yi da Daddy ko kwatantawa da mama ba za a yi ba, shi yasa ma matsayin shi ma na daban ne a cikin zuciyarta. Ta san dad ɗinta Is not perfect. Dama kuma duk ɗan adam ajizi ne, shi ajizancin shi shine son kuɗi. Duk hanyar da ya ga zai samu 'yan gidan rana masu tsoka to sai ya bi, don a cewar shi kuɗi su ne komai na rayuwa. A nan ne ra'ayinsu ya bambanta, don ita ba su wani dame ta sosai ba, kuma ma tana ƙoƙarin ganar da Daddy hakan, amma wanda ya nisa ai ba lallai ba ne ya ji kira, kuma ma shi da ya haife ta ya ta iya. Shi yasa kullum take saka shi a cikin addu'a, don ta yi imani cewa addu'a ita ce kawai takobin mumini da za ta yi amfani da shi wurin yaƙan dadinta a wannan lamari. Haka ta wuni zur a garden, sai wajajen magariba ta koma cikin gida ta yi kewarta, ta yi hawewanta sama. Washe gari ma bata je ba, tun da daɗin ɗin ya nuna ɓacin ransa akan hakan, ta ji zuwan ma duk ya biya fita a ranta. As usual ta gama komai, gidan sai ɗaukar ƙamshi yake, tana kwance tana waya da PA ɗinta akan shirye-shiryen buɗe ice cream joint ɗinta. Sun jima kafin nan suka gama, sannan ta kashe wayar. Kafin ta ajiye wani kiran ya ƙara shigowa. Ganin daɗin ne yasa ta saki murmushi ta kwanta tana makale a jikin filo, muryar shagwaɓa ta ce, "Daddy." "Na'am shalelen daddy." Turo baki ta ce, "Daddy, I miss you." "Miss you more, baby. Shine baki gaya min ba?" "Menene? Really? Baki ma sani ba?" "Menene to, Dad? Ka faɗa min kawai." "To albishirinki." Cikin zaƙuwa ta ce, "Goro fari. Na san halinki. Wai dan Allah da gaske baki sani ba?" Ta ce, "Eh Dad, you are employed." Waro idanuwa ta cikin jin daɗi, "Da gaske daddy na?" "Eh mana, yanzu muka gama magana da PA ɗin kamfani ɗin." "Wow Dad, that's so cool. Na ji daɗi," ta faɗa da murmushi a fuskarta, duk da dai ba wani farin ciki take yi can ba. "And guess what?" "What?" Ta amsa tana buga tagumi da hannu ɗaya. "A matsayin sakatare aka ɗauke ki fa a kamfani ɗin." Waro idanuwa ta sake tana cewa, "Really, Dad?" "Sosai ma. With a sum of 200 250K duk wata." Sake ware idanuwa ta yi, Wow Dad. I am speechless. Wayyo Allah, wayyo." Ta dinga nuna masa dai kamar dai tana wani jin daɗi ne, kuma babu wani daɗin nan da take ji. Dariya Alhaji Shamsu ya rinka yi mata, "I told you, ina gwada miki annabi kina wani rufe idanuwa ko? To idan ma kika ci gaba da yi min biyayya za ki ga fin haka, za ki yi bala'in yin kuɗi." "Zan da yi kuɗi masu albarka Dad, ba na bala'i ba." Taɓe baki ya ce, "Whatever. Yanzu ki shirya, za ki fara zuwa ranar Monday ne. Please, you have to be serious don Allah, kuma kin san dai I love you ko? Kuma ma ba zan taɓa cutar da ke ba." "Yes, I know. Kuma kin san komai nake saboda ke nake ko? Bani da kowa, bana da komai, bana da komai, bana da kowa, bana da family bayan ke, kuma bana da mai faranta min bayan ke, kuma bana da kin sani." Dan daga gira ta yi alaman tambaya. "Eh Dad, amma me ya kawo wannan magana, Dad?" "You know I love you so much. Farin cikin ki shine nawa. Kuma ka san ni ma farin cikin ka shine nawa, Dad. Shi yasa ma zan yi wannan aikin domin dai taimaka maka wajen ganin ka sauke duk wani nauyin da ke a kanka." "Eh, na sani da. Sai dai ki alƙawarin ba za ki disappointing ɗina ba. Za ki karɓi aikin nan duk yadda kika ga ya zo miki." Shiru ta yi na ɗan lokaci kafin ta ce, "Ban gane ba, Dad. Is something wrong with the job?" "No, absolutely no. Kawai dai I want you to accept it ne. Duk yadda dai kika gani, kika gan shi ki karɓa kawai." Ajiyan zuciya ta yi ta ce, "Zan yi, amma sai dai idan bai saɓa addini na ba." Cikin jin daɗi ya ce, "Yes, na tabbata miki bai saɓa ma addinin ki ba. Wallahi." "To Allah ya mana jagora." "Amin my Joel. Allah ya albarkaci rayuwarki." Cikin jin daɗi ta ce, "Amin Abbi." Kin ga ranakun ta shiga busy sosai wajen gani mata. A wannan ranakun ta shiga busy sosai wajen ganin ta ice cream joint ɗinta ya kafu. Kwana 3 ana aikin kafin aka gama, kuma alhamdulillah kuma ya tafi mata yadda take so. Ranar Asabar aka buɗe wajen, kuma ta ɗan yi taro babu laifi, aka yi addu'a samun sa'a, aka ci aka sha, sannan aka watse. Nan fa ta duƙufa wajen ganin komai ya tafi kan tsari. Ice cream babu kalar da ba sa saidawa, cikinsu akwai na vanilla, chocolate flavor, strawberry flavor, banana flavor da dai sauransu. Alhaji Shamsu Kau ya ɗauki nauyin tallata mata da wajen ta kafar yaɗa labarai wato TV, rediyo da social media. Duk wannan abun da ake yi Asharaf na sane, amma ko nuna ya san suna yi bai yi ba. To ta ya ma zai nuna bayan haɗuwar su ma aiki ne. Kowa zaman kanshi yake a gidansu, babu wanda ma ya damu da abun da ɗan uwan shi ke ciki. Su Ummi Kau ba sa da masaniya a kai, sai dai kawai su gani a TV ana talla. Nan ma baby ta kira ta tana tambayar ta da gaske ita ta buɗe? Eh.
Sauda ta amsa mata da eh kawai. Sosai bebin ta yi murna wai likafar ta ta ci gaba. Dama ita mayar ice cream ce. Duk sadda ma ta ji kwaɗayi za ta zo ta jidi son ranta. Dariya Sauda ɗin ta tana cewa babu damuwa ai kayan Allah ai na annabi ne. Yau Monday tun da wuri ta tashi ta yi abubuwan da ta saba yi da safe, ta haɗa breakfast ɗinta ta ci sannan ta shiga wanka. Wajajen ƙarfe 8:30 har ta gama shirin ta tsaf cikin wata sky blue ɗin Arabian gown. Babu wanda ya ji ba wanda ya ji duwatsu sosai ba masu ɗaukar idanuwa daga gaban rigar dai aka ɗan yane su, aka ɗan musu ado. Ta yane kanta ne da veil mai ɗan girma sky blue wanda ya kawo mata har saman ciki. Ta rataye jakka baƙa sai takalmi masu ɗan tsini baƙaƙe, hannunta kuma ɗaure da agogon kamfanin Apple baƙa a hannu. Fuskarta babu wata kwalliya bayan fauda da kwalliya da ta saka ma idanuwanta, sai lashes ɗinta da ta sarshe da mascara shikenan. Bata fesa turare mai uban ƙamshin nan ba, mai sanyaya ƙamshi ta fesa wanda zai sai ka zo ne kusa da ita zaka ji shi dan ƙamshin nashi cool cool. Jin hon a waje yasa ta gane direban da daɗin ya ce zai turo mata ya ƙaraso. Saka wayarta ta yi da abubuwan amfaninta a jakarta ta sake kallon kanta a madubi tana gyara ɗaurin veil ɗin sannan ta fito. Da sauri ta sako tana sake duba timetable tana hanyar fita. Saurin buɗe ƙofar ta yi ta saka kai za ta fita sai kut suka kume da juna. Ba ƙarya sun ji zafi don sai da suka ja da baya suna sosa wajen suna kallon juna. Ganin bai da niyyar taimaka mata ko matsawa ya sa ta raɓawa ta gefen shi za ta wuce. Sai ji ta an cafki tsintsiyar hannunta an maida ta baya da ƙarfi wanda sai da ƙafarta ma ta hagu ta murɗe ta bugu. Ta yi baya-baya za ta faɗi, Allah ya taimaka ta dafe shoe slippers da ke wajen. Ɗagowa ta yi a firgice tana kallon shi don dai bata taɓa ma zaton haka ba a wajen shi. Shi ma kallon ta yake fuska haɗe yana kallon dare tsakiyar ƙwayar idanuwanta. Ke makauniya ce? You hit me and you are going without saying sorry ko? Dole ne ma sai kin gwada baki da manners ko? Well, unfortunately, na sani, na san you ill mannered before I even get to know you. Kasa cewa komai ta yi sai kallon shi da take ga wani ɗaci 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 da take ji cikin makoshinta jin ya kira ta mara mana. Kina sauri ko? Zaki yawon ta zubar ko? Well, I don't fucking care ina ma zaki. Kawai don't drag my good name to mud. Kin ji ko? Don't drag my good name to mud. Okay? Don a matsayin matar AA kike ga mutane. Behave yourself, kar ki kuskura mutunci na ya taɓo a idon jama'a. Na tabbatar miki. Yi mata wani kallon up and down sannan ya wuce ciki ya bar ta nan tsaye. Bata waigo ta kalle shi ba da yake wucewa, zuciyarta ta ki ce mata kuma ta ki kuma ta daina mata wani kalan zafi kamar ma ana hura garwashi a ciki. Muƙut. Ta haɗiye wani yawu mai ɗaci da ya taru a bakinta. Ta gyara rolling ɗin veil ɗinta jin ta an sake yin horn. Buɗe ƙofar ta yi ta fito a sanye ranta a matuƙar ɓace. Ta fito har wajen gate wajen direban da ya zo ɗaukar ta, ta buɗe bayan sai ta zauna. Cikin fara'a direban ya ce, "Sannu da isowa Hajiya." Don dama akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da shi tun aikinsu, don tafiya tana wasa da dariya da su sosai. Yaƙe ta yi, "Yauwa Bala, ya aikin?" Da alhamdulillah ya amsa, daga nan kuma babu wanda ya sake magana. Shiru ta yi a baya tana sauraron tafiyar motarsu a kwalta, yayin da abin da ya faru yanzu ke dawo mata daki-daki take jin zafi. Babu abin da ya fi ba ta haushi kamar mara mana da kirata. Ita dai ta san kumewa kawai suka yi kuma both of them sun ji zafi. Wai zai yi insulting ɗinta. Wannan na cikin abubuwan da ya sa matan farko take ƙauracewa ganin shi. A duniya idan akwai abin da ta tsana to cin mutunci ne. Amma ba tun yau ba ma ta lura ya ƙware akan hakan, shi yasa ma ba ta son haɗuwar su don ba za ta iya ɗauka ba. Ta fi son ma ta ƙaraci zaman ta su rabu ma babu abin da ya shiga tsakanin su daidai da maganar fatar baki ma. Jin an tsaya ana hon yasa ta sauƙi ajiyar zuciya tana kauda tunaninta don yau ne ma ranar farkon ta a aiki. Ya kamata ma fa ta zama tana cikin natsuwarta. Direct parking space ya yi da ita sannan ya samu wuri ya yi parking. Ajiyar zuciya ta saki tana addu'ar farawa a sa'a sannan ta saka hannu ta buɗe murfin ƙofar ta fito. Abin da ta gani ne ya sa ta numfashin ta ɗaukewa ta wuce ɗaukewa na wucin gadi. Mitsitsika idanuwanta ta yi ta ƙara kallon wajen don tabbatar ba idanuwanta ne ke mata gizo ba, amma still wajen ne, kamfanin nan ne. Juyawa ta yi wajen Bala da ke niyyar yin reverse ta ce, "Bala, ka tabbatar nan ne inda daɗin ya ce ka kawo ni?" Cikin yashe baki ce, "Eh Hajiya, nan ne."
Sauke numfashi tai tana dafa goshinta tare da lumshe idanuwa. Kin min alƙawarin ba za ki yi disappointing ɗina ba. Za ki karɓi aikin nan duk yadda kika ga ya zo miki. Maganar Dad ne ya dawo da mata ƙwaƙwalwar idanuwanta da ƙwaƙwalwar kanta da ƙwaƙwalwar cikin bakinta da ƙwaƙwalwar cikin kunnenta duka. Maganar Dad na jiya shine, why Dad? Why? Hajiya, lafiya dai ko? In ji Bala da ke ta kallon ta tun ɗazun. Buɗe idanuwa da suka fara canza launi ta ja ta kalle shi ta kasa magana. You are welcome, Mrs. AA. Suka ji an faɗa daga bayansu. Juya suka yi gaba ɗaya suna kallon mai magana. Sadiq ne ya ƙaraso yana washe baki yana cewa, "You are hardly welcome, mama. Ma'am. Mu shiga ciki mana." Kallon shi ta yi sannan ta ɗaga kai tana bin kamfani ɗin da kallo ba tare da ta bayyanar da yanayin da take ciki ba a fuska. Ta sake mai da kallon ta kan Sadiq ta saki murmushin takaici sannan ta juya ta fara kiciciniyar buɗe motar da suka zo da ita. Mrs. A, please dan Allah listen to me. At least zai mu fara shiga ciki in miki bayani ko? Banza ta yi da shi ta buɗe ƙofar za ta shiga. Mrs. A, A, my food. Kar ka sake danganta ni da sunan nan, ta faɗa fusace. Amma wannan ne fa company ɗin da zaki. Fuck the company. Ta faɗa tana jawo murfin motar da ƙarfi. Tsawa ta daka ma Bala akan ya shiga su tafi. Aikau da gudu ya buɗe motar ya shiga ya tada suka fice. Shit! Sadiq ya Shit! Shit Sadiq ya faɗa yana riƙe ƙugu kamar baƙin ciki ne zai kashe shi. Gudu gudu Bala ke ta tsulawa ba tare da ya san inda ma zai shiga ba. Kuma yana tsoron tambayar ta dan dai ya san idan ta yi fushi akan kowa ma wucewa take, duk yadda kuke da ita babu ruwanta da kai. Can dai ya sadakar kawai ya ce, "Ranki shi daɗe, ina za mu?" Wani kallo ta watsa mishi ta gilas ɗin gaba wanda hakan ya sa shi mai da hankalin shi kan tuƙin. Can kamar ba za ta yi magana ba ta ce, "Daddy take, eh daddy, take me to him." Duk da bai san me ta ce daga baya ba, jin ta ambaci daddy ya sa shi sanin wajen shi za a kai ta. Jingina kanta ta yi da kujera ta lumshe ido tana sauraron yadda zuciyarta ke zafi. Me yasa Dad a duniya baya da burin da ya wuce ma ya zubar mata da mutunci? Me yasa Dad bai da burin da ya wuce ma ya kuntata mata? Me yasa ya cika son kanshi? Me yasa? Me yasa? Ya rasa ma inda zai nemo mata aiki ma sai wannan kamfanin? Wani irin kallo yake son su yi mata eh? Jin motar ta tsaya ya sa ta buɗe idanuwa tana kallon mall ɗin, sannan ta saka hannu ta buɗe murfin ƙofar ta fito. Shiga mall ɗin ta yi direct ta nufi ofis ɗin babanta ba tare da ta ko tanka ma masu yi mata magana ba. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta buɗe ta shiga ba tare da ko sallama ba, wanda hakan ya sa daɗin da wani mutum da suke tattaunawa tare da ɗagowa suna kallon ta. Bata ce komai ba ta ƙarasa gefen ofis ɗin da ke akwai kushin ta zauna tana zaro waya tana danne-danne. Mai da hankalin shi daɗin yayi kan mutumin suka ci gaba da tattaunawa har suka gama suka tashi suka yi musaba mutumin ya fita. Kallon wajen Saudat yayi ya ga har yanzu dai bata ɗago daga kan danne da take wayarta ba. Wani irin murmushi manya yayi ya nufi firij ɗin ofis ɗin ya ciro ruwan gora da glass cup ya ƙaraso ya zauna kusa da ita ya tsiyaya mata a cup ya bata. Hannu ta saka ta amsa ba tare da ta kalle shi ba ta kafa kai ta sha kusan rabi sannan ta ajiye. Shiru ofis ɗin ya ɗauka, kowannen su bai da niyyar magana. Kamo hannunta da yayi yana murzawa a hankali yana kallon ita ko har yanzu ma idanuwanta na bisa wayar hannunta, bata ma damu da abin da yake yi ba. "I am sorry, I am sorry," ya faɗa cikin raɗa. Lumshe idanuwa ta yi zuciyarta na ci gaba da tafarfasa. Saudat, na san a halin yanzu kin tsane ni ko? Kuma na cancanci haka. Na san I am not a good father. Ina yawan ɓata miki rai, ina yawan saka ki a damuwa, sai dai bana da yadda na iya ne. Ƙara damƙe hannuwanta ya yi cikin sigar daɗin baki da ya ƙware a kai ya ce, "Bana da kowa sai ki, bana da uwa, bana da uba, bana da mata, bana da 'ya'ya bayan ke. Ke kaɗai zan iya samun sassauci a wajen ki, ke kaɗai za ki iya taimaka min, ke kaɗai nake so, ke kaɗai nake da shi da zan iya faɗawa da zan iya, ke kaɗai nake da shi da zan iya faɗawa damuwata. In kuma saka ran zaki taimaka min, wataƙila da na haifi wasu da ban takura miki da yawa ba. Da na san akwai wanda dai zai tausaya miki a ciki, da akwai wanda dai zai iya jure ma komai akan samun farin ciki na. Na tabbatar." Har yanzu idanuwanta a lumshe suke, sai dai in ma banda hawaye babu abin da take gangarowa daga cikin lumtsatsun idanuwanta. Sosai maganar daɗin ke shiga dare cikin zuciyarta tana narkewa kamar dai yadda ake narka darma da sauran abubuwa. Wai yau daɗi yake jin ina ma yana da wasu yaran bayan ita? Sosai abun ya taɓa mata zuciya. It's okay, Saudat. Na san kin zo nan ne dan dai ki ce ba za ki aiki a kamfani ɗin ba ko? To babu komai. Zan ci gaba da neman yadda zan yi in haɗa kuɗin.
Ko da ban haɗa ba, idan wa'adin ya cika zan sai da mall ɗin nan sai da bashi kuɗin. Kin ga kuma sai na samu wata 'yar sana'a na. It's okay, kin ji? Ki bar kukan haka. I love you. Allah ya miki albarka. Tashi zai tafi ya ji tare hannun shi, wanda ya kan yi saka shi tsayawa ba tare da ya juyo ba. Idan ta still a lumshe, ta buɗe bakinta da ƙyar dai ta ce, "Aiki a kamfani ɗin zai saka ka farin ciki?" Juyaye yana kallon ta ya ce, "Ah, Shalele, I want your happiness. Don't worry ko? Don't worry." Buɗe idanunta ta tana kallon shi da idanunta da suka idari newa, sannan a hankali ta sake cewa, "Zai saka ka farin ciki, Dad?" Shiru ya yana kallon ta kafin ya ce, "Eh Saudat, babu kamfanin da za mu samu mai biyan albashi mai tsoka kamar wannan, kuma ita okay." Ta katse shi da faɗin haka, sannan ta tashi tsaye tana gyara naɗin gyalenta, ta ɗauki jakarta ta yi hanyar ƙofa, ya bi ta da kallo. Har ta sa hannu za ta buɗe ƙofar, muryar shi ta dakatar da ita. "Shalele, ina son ki." "Ina son ka Daddy, kai ne silar zuwa na duniya. Ko me ma na yi maka ba zan biya ka ba. Ba zan so na ganka cikin damuwa ba bayan ina da maganinta. Ba zan so a dalili na kai da na sani ko kukan rashin 'ya'ya da yawa ba. Zan iya sadaukar da farin ciki na kamar yadda ka sha sadaukar da naka wajen sama min farin ciki. Sai dai kar ka yi tunanin za ka iya sa ni saɓawa Allah bayan wadda ka saka ni ne a baya, ba zan ƙara ba. Idan da gaske saboda ni na taimaka maka wajen biyan bashin kanka yasa ka nemo min aiki, fine. Amma idan kana da wata manufa akan haka, sai dai ka yi haƙuri. Wataƙila a nan zan gaza. Za ka ga na gaza, zan gaza sama maka wannan farin cikin." Tana kaiwa nan ta buɗe ƙofar ta fice tana cikin wani yanayi na damuwa. Alhaji Shamsu ya daɗe nan tsaye yana bin inda ma ta bi ta wuce da kallo. Sai yanzu ma ya fara tuhumar kanshi akan anya ma ya mata adalci, anya kalaman da ya amfani da su ba su yi tsauri ba. Ya san Saudat ba ta da wani wanda take so sa shi farin ciki bayan shi. Me yasa ma ya amfani da waɗannan kalaman wajen karya mata zuciya? Komaye ya zauna yana jin daɗi har a cikin zuciyar shi. Kiɗin motar ta ta amsa a hannun Bala, ta buɗe motar ta shiga ta tada, sannan ta fice daga harabar mall ɗin. Ta fita take ta haye, hawaye na gangaro mata, dukkan ƙoƙarin da take na tsaida su ta gagara. Ba komai yake sa ta hawaye ba sai kalaman Dad na ina ma yana da wasu yaran. Wannan kalmar ta fi mata komai ciwo, kuma ta san za ta daɗe tana ci mata zuciya. Ikon Allah kawai ya kai ta gida, wato ya kai ta kamfani dai zan ce lafiya. Parking ta yi a parking space, sannan ta koma ta jingina da seat ɗin tana lumshe idanuwa. Ya Allah, give me strength please. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka. Ya Allah, ya Allah, ina roƙonka. Da kyawawan sunayenka, ya Allah, ka bani ƙarfin gwiwa da kuzari. Ganin zaman ba mai yiwuwa ba ne yasa ta buɗewa ta zuro ƙafafuwanta ta fita waje. Sake kallon harabar kamfani ɗin tayi tana tana farkon zuwan ta kamfani ɗin da kuma abin da ya faru a ranar. Mai da murfin ƙofar ta yi ta rufe, sannan ta fara takawa jiki a sanye ta nufi my entrance ɗin. Wajen wanke hannu ta je ta matsa sanitizer ta fara wanke hannu, yayin da komai na farkon zuwan kamfani ɗin ke dawo mata a kwanya. Danna button ɗin ƙofar ta yi ta buɗe ta shiga, sannan ta koma ya rufe, sannan daga can ciki kuma ya buɗe ta shiga. Ɗaiɗaikun mutane ne ta ga suna ta kai kawo, kamar dai ranar kowa da abin da ya haɗa ya sha mishi kai. Dare wajen elevator ta nufa, ta danna number ɗin floor ɗin sannan ta shiga. Cikin 'yan daƙiƙu sai ji ta yi abun ya tsaya, sai ƙofar ta buɗe. Shiru ta yi tana kallon wajen ba tare da ta fito ba, gabanta sai bugu yake. Ganin elevator ɗin zai koma ya rufe ya sa ta sauke wata nauyin ajiyan zuciya, sannan ta zuro ƙafarta ta fito. Kamar wancan karon, ƙamshi da sanyi ya fara yi mata maraba, babu abun da ya canza daga yadda take lokacin da ta zo, sai empty kujerar sakatare da ta gani babu kowa a kai, wanda yanzu ita za ta dinga zama a kai. Ta daɗe tsaye tana ƙarewa wajen kallo ba tare da ta yi ƙoƙarin yunƙurin motsawa ba, ta ji an buɗe ƙofa an fito. Saurin waigawa ta yi suka haɗa ido, washe baki ya sake. There you are. There you are. Sannu da zuwa Mrs. AA, I mean Saudat, ga wajen kicin, mu je please dan Allah. Babu musu ta bi shi ya buɗe mata ta shiga. Wajen rufe yake da glass, don haka kana hango na ciki, kuma ko da za ka ba na waje abu, akwai inda ma za ka zuge ka fidda abun ba tare da ka samu matsala ba.
Ka miƙa masa. Bin ofis ɗin da take da kallo cikin takaici, don duk ƙawatawar wajen ba burge ta yake ba. Kwata-kwata ta ji ta matsa ne wurin. Sadiq sai zuba yake yana nunnuna mata abubuwa, yana mata bayani, ita ko tana gefe ta rungume hannuwanta a ƙirjinta tana sauraren shi. Sai da ya kai aya sannan ya ce, "Yanzu waɗancan fayil ɗin za ki kai ma boss ya yi signing," ya faɗa a ɗaɗɗare. Jim ta yi kamar ba za ta motsa ba, sai kuma can ta sauke ajiyar zuciya ta matso kan desk ɗin da ke cike da files da kwamfutoci ta ce, "Waɗanne files?" Tattara mata su yayi ya bata, ta yi mishi godiya sannan ta fice. Ita ma fitowa ta yi daga ofis ɗin ta nufi ofis ɗin. Kai. Ku yi haƙuri, a nan gurin zan dakata. Ita ma fitowa ta yi daga ofis ɗin ta nufi ofis ɗin. A wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Ku fa yi haƙuri. Don na ga slow ɗin ya yi yawa. Ya kamata a je a samu kuzari ko a je a sha ko ruwan sanyi ne za a samu kuzari.